Babu shakka Malam Bahaushe ya ce gaskiya ne, tabarmar kunya na ɗauke da hauka. Yau ne aka wayi gari karnukan farautar Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe sun da garin Gulu da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado da sunan yaƙin neman zaɓe, wanda duk inda aka je shine yake kasancewa a gaba. Garin sun je wancan gari ba wanda yake fitowa, domin ka san jiya Abba Ganduje ya je garin na Gulu. Sun ji tsarin sa ƙwarai a ƙasa da idan ya kai nasara za a sha gara. Hakan ta sa suka ɗauki tsarin rabuwa da kowane irin gara dangin gara. To halin koyin kula da rashin karɓuwa da suka gani, sun zaga ba sauƙi. An ce Barista Munir ya kawo Abba, sun zaga da shi, da aka suna tare da shi a wancan layi, babu gudu ba ja da baya. To abin kada mai neman abokin mutuwa, tun da ya san saura kwana 7 ajalinsa ya sauka. Dan haka kawai sai karnukan farauta suka fara haushi, sai aka ba su busar ƙaho domin samun kuzari da guzurin aikin rashin imani a cikin garin Gulu. Haka dai aka yi, domin kai tsaye suka afka cikin garin na Gulu, sun ligugwita mutane, abin takaici abin tur. Bayan ya rasa ba kowa aikin dogaro da kai a wancan gari, an samu ɗan takarar Abba Ganduje ya ba matasa jarin POS, sai ga shi waɗancan karnuka masu ɓata lahirar su saboda duniyar wani sun haike kwantenar da sara da suka, har sai da suka tabbatar sun hallaka ta, sun kai ta kiyama ba ta iya motsi, sannan suka ƙyale ta. Babu shakka ni dai ban taɓa jin irin wannan rashin imani ba. Kai ka kasa bayar da tallafi, wani ya bayar, kana ganin ana sabauta shi, ka ƙi kai umarni. Lokacin da na ji labarin dai, babu shakka na ɗauka almara ce, da haka na kira Malam Rufa'i Muhammad Tofa dan jin gaskiyar wannan al'amari.
Eto gaskiya zan ƙara tabbatar maka da wannan labari da ka jiyo, saboda abin da zai baka mamaki, idan za mu iya tunawa, a jiya Juma'a mai girma ɗan takararmu na jam'iyyar APC, wato Injiniya Umar Abdullahi Ganduje, ya halarci garin Gulu yayin da ya shiga lungu da saƙo na wannan mazaɓar. Abin ma da zai ƙara tabbatar maka da cewa mutanen Gulu jam'iyyar APC suke yi. Akwai wasu ƙauyuka wanda da suke a zagaye garin, akwai garin Tsalle, akwai garin Tudun Usama. Mai girma Injiniya Umar Abdullahi Ganduje ba inda bai ba, bai fita daga wannan mazaɓa ba sai misalin ƙarfe 10 na dare. To a yau kuma cikin ikon Allah kawai sai muka tsanci cewar ga tawagar Zomo ta shiga cikin garin Gulu. Tana shiga, abin da zai baka mamaki da kuma takaici da kuma cewa lallai tabbas Abba Umar Ganduje ya karɓa a wannan gari. Suna tashi tun daga farkon gada ta shiga wannan gari suka fara wa mutane aika-aika. Akwai wani yaro a unguwar Daudu da ke cikin garin Gulu, da girma Injiniya Umar Abdullahi Ganduje, yaron yana ɗaya daga cikin matasa wanda shi Abba Ganduje ya ba shi jarin dogaro da kai na POS da kwantena ga baki ɗaya. Amma suna hango wannan kwantena da ita ba alkhairi ne a zuciyarsu ba. Da yardar Allah zuwa rana ita sun karɓi sakamakonsu a hannun hagu daga mutanen garin Gulu. Suka afkawa wannan yaro dan da ƙyar ya gudu, amma kayan sana'unsa gaba ɗaya sun masa fata-fata a halin da muke ciki a yanzu haka.
Shin wannan me yake nufi, tun da shi ya kasa bayarwa kuma wani ya ba da, amma kuma yana ganin ake irin wannan ɗanyen aiki?
Rashin nasara ce ta jawo masa wannan abin. Kuma abin da zan ƙara tabbatar maka da cewa shi Honorable Zomo, billahi azim la ilaha illa huwa, wannan ita ce rantsuwarsa a kullum gaya wa mutanensa yake, shi fa ya san ya faɗi. Wannan zagaye da yake yi yana yi ne kawai domin dai kada mutanensa ba a ce sun yi ba. Yanzu mukaddara a wannan tenuwar a shekarar nasa guda shekara 4 ɗin nan ga baki ɗaya har ta zo ta ƙare, daga kan ₦1,000 zuwa ₦100,000, babu wani mahaluki a Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa wanda ya tara su ya ce yau gashi ya ɗauki wannan ₦100,000 ya ba su jarin dogaro da kai domin su je su dogara da kansu. Amma sai gashi a yau Abba ya ba wani matashi jarin dogaro da kai. Amma wai wannan jarin dogaro da kai ɗin suke baƙin ciki da Allah wadai, kamar yadda suka rasa ya hana ya ba su, kuma ƙoƙarin da suke yi tunda shi Abba ya ba su, kishin matasa ne a gabansa, ya za a yi shi ma wannan yaron ya rasa? Alhamdulillah, ni kira na da zan yi ga al'ummar mazaɓar Gulu tare da mazaɓar Rimin Gado 11 da ƙaramar hukumar baki ɗaya, da su fito kwansu da kwarkwatarsu rana ita yau Asabar kenan, da sanyin safiya suna yin sallar asuba su zo su hau layin zaɓe domin su nuna wa al'umma, ko ce su nuna wa shi Honorable Zomo cewa bai isa ba, bai isa ba. Ta wannan dalili kuwa su je su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.